Tofa labari da dumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana kallon kuɗin sakin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato ɗan wasa Luis Suarez, kuɗin sakin shi yayi yawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sha'awar ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AZ Alkmaar, wato ɗan wasa Kees Smit. Batu akan sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Carlos Espi. Ana sa ran mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Thibaut Courtois ka iya fara 'yan wasan zubin 11 farko wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasan ta yau. Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kammala ɗaukan ɗan wasa Joao Cancelo a mako mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal tana neman rabuwa da ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Karim Benzema. Eh tabbas, rahoto daga Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana kallon release clause, wato kuɗin sakin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato ɗan wasa Luis Suarez, ya yi yawa, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta mishi farashi wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 80. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana kallon kuɗin ya yi yawa, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon za ta yi duk mai yiwuwa domin ta ci gaba zama da ɗan wasan da, wato ɗan wasa Luis Suarez. Magana ta gaskiya, idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta saka jiki akan ɗan wasan nan, ina tabbatar muku da cewa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauka wannan ɗan wasan ne. Dan ba dan in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zo ma ɗan wasan nan ba, ina tabbatar muku da cewa hannu biyu zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma Sporting za su sake ci idan ya buƙaci zai bari. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Tashi na yau kenan na gani news yana yawo face-face a kan a jaridun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kama irin su Madrid Zone, Madrid Extra, duka sun wallafa cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sha'awar ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AZ Alkmaar, wato ɗan wasa Kees Smit, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AZ Alkmaar ta shaida ma duk ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Kees Smit to su shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 60 akan ɗan wasan. Magana ta gaskiya jama'a, idan ba ku manta ba, wannan ɗan wasan tun a kakar wasa da ya gabata, wato shekara ta 2025, a muna neman ɗan wasan nan, bayan da har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko wakilin shi bata tuntuɓa ba, sai dai mu ta ƙwallon shi. Abin da ya sa na ga Madrid bata saka jiki akan ɗan wasa Kees Smit ɗin nan ba, kar ya zo ya zama mata asara ne irin na ɗan wasa Franco Mastantuono. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, kuma ina goyon bayan su hakan. Saboda haka ɗan wasa Franco Mastantuono mun je mun siye shi a River Plate ɗin, ɗan wasa ne mai mugun kyau, amma da ya zawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, common dribbling ba zai iya ba, sai miyar da ball baya. To ina ga shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take duba na tsanaki akan ɗan wasan nan, amma wannan ɗan wasan tsakiya ne mai kyau. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, ɗan wasan tsakiya ne mai kyau, ku je ku kalla highlight nashi. Amma ni ma ina bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, idan ta ga hankalinta bai kwanta kan ɗan wasan nan ba, kar ma ta fara tuntuban wakilin shi, balle ma har zuwa kammala cinikin shi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Abin da ya sa ɗan wasa Carlos Espi ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, rahoto ya tabbatar da cewa waɗansu ƙungiyoyi a gasar Premier League duka suna sha'awar ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Carlos Espi, amma bisani da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga cinikin, a take canja tunanin shi ya amince domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan muka ce muku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce ƙungiyar da babu kamar ta a duniyar ƙwallon ƙafa, sai ku fara musu. Na ce ka ɗauko Champions League naka guda 15 ka ajiye, kan ka zo ma mu fara musu. Ɗauko Champion naka guda 10 kai ka zo ma ka ajiye, ni na rage biyar. Ka ɗauko 10 ka zo ka ajiye, in tabbatar da cewa yawwa, wannan da gaske kake. Ka ɗauko Champion naka 10, ka ɗauko kofuffuka da dama, ka nuna madarar kuɗi, iya kasuwanci malam. Saboda haka idan ma na ƙara ce, idan na ce wani wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ne ƙungiyar da babu kamar ta a duniyar ƙwallon ƙafa, wanda ya ƙara mun musu ma ko kula shi ba zan yi ba. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Ku kun san gaskiya a zuciyanku, kun san haka ne, amma adawa ya ɓoye muku. Mu kun san mu, idan dai maganar gaskiya ne ta dawo, faɗanta kawai muke yi. Saboda haka ka yadda ko kar ka yadda, wannan damuwanka ne, ruwanka ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Ana sa ran mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Thibaut Courtois ka iya farawa 'yan wasan zubin 11 farko wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasan a yau tsakanin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Schalke 04 da misalin ƙarfe 4 na yammacin yau. Magana ta gaskiya, na ji daɗin wasan nan. Da son samu ne ma Mourinho ya fito mana da 11 farkon mu asali.
Yan Diomande, Mbappe da Vini, ya fito mana da su Bellingham a attacking midfielder. Mu tabbatar ba yan adawa cewa fa wannan season ba da wasa muka zo ba. Yauwa, dan ni a jikina nake ji za mu zama PSG ne na 2022, ko in ce Madrid na 2022. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, wanda kullum idan ka ji an haɗa ka da Madrid to zaka tsorata ne. Haka nake so Mourinho ka zamar da Real Madrid a yanzu. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, wato ɗan wasa João Cancelo, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta kammala ɗaukar ɗan wasa João Cancelo a mako mai zuwa, ko in ce ana sa ran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta kammala ɗaukar ɗan wasa João Cancelo a mako mai zuwa. Bisani kuma kaga za a fara buga gasar La Liga a mako mai zuwa, sai sa take so ta kammala cinikinta kafin a dawo buga gasar La Liga. Yanzu dai batu akan ɗan wasa Rodri a labari na gaba zan kawo. Yauwa, sauran wani ya ce mun gaji, ba gani ba ne. Ka je ka samu gidan jaridun ka ce su daina wallafa labari. Ni dai idan na ga news kam ɗaukowa zan yi ka maka. Ya rage maka idan zaka ja ni na zo wurin ɗan wasa Rodri ko zaka tsaya ka ji ma, wannan damuwanka ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Wato jama'a, idan ka gaya mun a shekaru 5 da suka wuce akan ɗan wasa Karim Benzema idan ya tafi ƙungiya za na passing passing da shi, ƙungiya ta nuna ba sa son shi. To ina tabbatar maka da cewa zan maka ƙwallon wanda baka san ƙwallo ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, wai yau ɗan wasa Karim Benzema ne wai ƙungiya take neman rabuwa da shi. Al Ittihad ta neman rabuwa da shi, yanzu Al Hilal inda aka kammala ɗaukan shi a transfer window January wai tana neman sakin shi. Dan Allah jama'a, ku dubi wani abu, wai kamar ɗan wasa mai Ballon d'Or, ɗan wasan da yake da Champions League kusan ɗaiɗaya har guda huɗu, wai shi ake ma passing passing haka, kuma har yanzu da sauran shi ba. Amma ni ɗan wasa Karim Benzema, a matsayin ka na cikakken ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ina mai baka shawara da ka ajiye ƙwallon ƙafa tun kan ƙwallon ƙafa ta zo ta ƙiƙa, tunda har yanzu an fara passing passing da kai nan, ya zama dole ma ka ajiye ƙwallon ƙafa. Ka gama cimma komai a ƙwallon ƙafa, Ballon d'Or, Champions League, hatta ina ga World Cup na 2022 ma da kai haka, na 2022 da 2018, ina ga kana cikin squad na Faransa. To ina mai baka shawara da ka ajiye ƙwallon ƙafa. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Wayannan su ne labaran duniyan ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.